Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa da ke cikin wannan kafa, barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ina son in ce wani abu game da fitar AES da kuma game da fitar AES a cikin ƙungiyar ECOWAS. Sanin kanmu ne kwanan ga, sanin kanmu ne cewa ita ƙungiyar AES, Mali, Niger, Burkina Faso sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Wanda wannan ya sa da dama suke ta fargaba da kuma tambayoyi kan bayan fita waɗannan ƙasashen daga cikin ECOWAS me zai iya biyo baya, kuma ya alaƙar waɗannan ƙasashen za ta kasance. Muna zama haka ne a yau Gambia, ƙungiyar ECOWAS ta kira taro, wanda a cikin wannan taron an kira su 'yan ƙasashen Mali, Burkina da Niger. Kowannensu an kira wasu daga cikinsu don su zo a tattauna, a zauna, a kowa ya ba da ra'ayinsa a kan me yake ganin hakan zai haifar kuma ya hakan zai shafi alaƙarmu. Maudu'in wannan taron da aka yi shi ne wane ƙalubale 'yan ƙasashe za su iya fuskanta bayan fitar ƙasashen, ta ya hakan zai shafi kamar mu ce kasuwancin al'ummomin waɗannan yankunan, ko kuma waɗanda suke zaune a cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS ko kuma waɗanda suke cikin AES ɗin, da kuma harkoki na tsaro da ya addabi ƙasashenmu na yankin Sahel da sauransu. To wannan na daga cikin da muka tattauna. Ƙarshe abin da ya ja hankalina kuma ya ɗan birge ni shine ita ECOWAS ɗin tana nuna da cewa kamar duk da wannan ta kasance, kar mu manta da Afirka ɗaya ne. Sannan ba wani bambanci da ke gare mu a tsakanin waɗannan ƙasashen. Don haka dole a samu mafita, a je a tattauna da 'yan ƙasashen, shugabannin ƙasashen, tunda duk wani mataki da na sama za su ɗauka, to ƙarshenta in ba a yi hankali ba zai zo ya shafi waɗanda suke ƙasa. Kenan kar saɓani ko rikici ko rashin fahimta da yake shugabanninmu na ƙasa, da yake tsakanin shugabanninmu na ƙasashenmu ya kasance ya shafi al'ummominmu da suke rayuwa a waɗannan ƙasashen. So kuma abin da yake shi ne ita ECOWAS fafutukarta ya za a yi, ko mu ce a cikin wannan taron su 'yan ƙasashe da dama sun ƙalubalanci ECOWAS kan tun farko yadda ba ta gudanar da aikinta yadda ya kamata. Misali, za ka ga mutum yana da takardar ECOWAS ko fasfo ta ECOWAS ko yana da carte d'identité nashi na ƙasarsa, amma idan ya shiga Mali sai ya biya kuɗi, ko idan ya shiga Nijar sai ya biya kuɗi da sauransu, yadda polisai da gendarmerie suke tatsa waɗannan 'yan ƙasashen. Wannan da dama 'yan ƙasashen sun ƙalubalanci ECOWAS da dama ta yadda ba ta gudanar da aikinta yadda ya kamata. So don haka abubuwan ana nan ana ta tattaunawa don ganin an samu maslaha, kuma don ganin wani abu wanda zai kawo cikas ga zirga-zirga waɗannan al'ummomin ƙasashen bai shafe su ba, kuma bai shafi kasuwancinsu ba, ko kuma bai shafi waɗanda suke zama cirani suna rayuwa ba. Don haka Idan wannan matakin ne ake taro, suke taro don su samo hanyar ɗinke ɓarakar ko kuma ta a dawo da waɗanda suka fita daga cikin ECOWAS ɗin a cewar su fa. So don haka mu muna kira da fata su ECOWAS ɗin da AES ɗin su san da cewa duka suna yi ne don al'umma, kuma shugabanni don al'umma ne ake yin shugabanni. Idan babu al'umma to babu shugabanni. Kuma shugaba dole yana bin abin da al'ummarsa suke so ne, ko kuma yana gujewa abin da al'ummarsa za su faɗa a cikin wani yanayi. Wannan shine muna fatan duk abin da yake shine mafi alheri Allah ya zaɓa mana shi a ƙasashenmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashenmu. Amin summa.